أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان، بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shi ne ya haɗa mu wannan rana ta Juma'a, wacce ita ce rana ko wuni na 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 9 ga watan 6 miladiya 2017. Wannan ayoyi tun daga aya ta 27 zuwa aya ta 34 da aka karanta, an karanto su a jere kamar yadda aka karanta yau ɗin nan a jiya. To lokaci ne bai ba mu dama ba. Mun yi bayani akan aya ta 27 da kuma ta 28. Ƙarin bayanin da zan yi akan aya ta 27 shine nan Allah subhanahu wataala ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Allah ya nuna mana cewa kafirai yasu yasu sun fuskanci juna, suna kalubalantar juna, suna husuma da juna a cikin wuta. Wannan aya ta nuna mana yiwuwar hakan. Wata aya kuma sai take nuna cewa irin wannan tattaunawa a tsakaninsu ba ta yiwuwa. Fa'iza nufikha fi suri fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah subhanahu wata'ala ke cewa idan muka yi busa a cikin ƙaho, to babu wata dangantaka, babu wata alaƙa tsakaninsu, sannan ba za su iya tambayar juna ba. Al'imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce wannan ayoyi ba su yi karo da juna ba. Tattaunawar da Allah ya tabbatar ba ita ce wacce ya kore ba. Idan muka kula da ita ayar da na faɗa da aka ce fa'iza nufikha fi suri, idan muka yi busa ko ku aka yi busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum, babu wata dangantaka tsakaninsu, ma'ana yan uwantaka da zumunci da aka saba, wane wan wane, wane kanin wane, wane dan wane, wane baban wane, zaransu ‘ya'ya maza, ɗan mace da ɗan namiji, to duk wannan alaƙoƙin gabaki ɗaya sun yanke. Ba za su iya tambayar juna yadda suke a rayuwar duniya ba. Al'adar Larabawa, idan wani yana son abu wajen ɗan uwansa, zai ce as'aluka bir rahimin ladhi baini wa bainaka an taf'ala li kaza wa kaza, ina hada ka da zumuncin da yake tsakanin ni da kai, kayi mun kaza, kayi mun kaza. Shi yasa ma Allah ke cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku Ji tsoron Allah wanda kuke wa juna magiya da shi, kuma kuke yin magiya da zumunta. Imam al-Qurtubi ya ce to wannan zumuntar ita ce ake magana cewa ta riga ta yanke, wala ya tasaaluna, ba za su tambayi juna ta hanyar zumunci kamar yadda suke a duniya ba. Har kawo wasu hadisai guda biyu da zan karanta mana. Yake cewa ya zo a hadisi cewa innar rajul, wani mutum, la yusarru, za a faranta masa kuma zai ji daɗi, bi an yasiha lahu ala abihi aw ala ibnihi haqqan. Ranan tashin alkiyama mutum zai yi farin ciki, ina ma a ce akwai wani haƙƙi nasa da yake kan babansa da ya haife shi, ko akwai wani haƙƙi nasa da yake kan ɗan da ya haifa, fa ya akhudhahu minhu, domin ya karɓe wannan haƙƙin a ranar lahira, ma'ana ba afuwa. Li'anna hal hasanatu was-sayyi'at, domin ita lahira ba magana ta wani abu sai dai kyawawan ayyuka ko munanan ayyuka. To mutum zai so ina ma a ce akwai wani bashi, wani haƙƙinsa da yake kan babansa ko kan ɗansa domin ya kwaci kayansa a ranar. Sai ya biye da wani hadithi wanda shi kuma yake cewa rahimallahu ra'an, ya ce Allah ya ji kan mutumin da kana li akhihi indahu mazlama, ya zamo tsakanin shi da ɗan uwansa akwai wani abu da ya kasance na zalunci, min malin aw irdin, na wata dukiya ko wani mutunci nasa da ya zubar. Fa'atahu, sai shi wanda ya zamo ya ci zalin ko ya danne haƙin ko ya zubar da mutuncin, ya je gun wanda ya ci zalinsa ko ya danne haƙinsa ko ya zubar da mutuncinsa, fasta hallahu, sai ya nemi yafiyarsa, qabla an yutalibahu bihi, tun kamin ya neme shi ya nemi ya biya shi. Fa ya akhudha min hasanatihi, ya zamo ranar lahira ya karɓi kyawun ayyukan wancan mutum. Fa in lam takul lahu hasanat, in shi wanda ake bin bashi bashi da wayansu ayyuka kyawawa, zida alaihi min sayyi'atil mutalib, sai ya zamo an daɗa masa munanan ayyuka da nauyi daga cikin zunuban wanda yake neman bashin sa a biya shi. To wannan hadisai da Imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirin sa domin akkada cewa ashe ita waccan aya ta cikin qad aflahal mu'minun tana magana akan dangantaka da kuma tambayar juna da ake ta hanyar zumunci kamar yadda aka saba a duniya. Ina fata mun gane. To Allah subhanahu wataala sai ya faɗa ke cewa lokacin da suke kalubalantar juna, kalu suka ce innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Mun yi bayani jiya fuskoki guda huɗu da malamai suka ambata na ma'anan ta'tunana anil yamin. Kalu, sai su shugabannin suka ce bal lam takunu mu'minin, a'a dama can ku ba ku kasance mu'minai ba. Wama kana lana alaikum min sultanin, mu ba mu da wata hujja da muke da ita akan ku, bal kuntum qauman taghin, kawai dai kun kasance ku mutane ne wanda suke masu tsallake iyakokin Allah. Ma'ana da'ar da kuka yi mana, mu da ku muka yi abin da ba daidai ba, to za ni ce ta tarar da mu je mu. Dama can ku ba na kirki ba ne ba, an ce buzuzun bakin rijiya ne mai neman abokin tafiya. To dama abokan tafiya kuke nema, sai kuka haɗu da mu sai muka rankaya, saboda haka ba kare bin damo mu da ku duk ɗaya muke. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, saboda haka kalmar ubangijin mu ce ta riga ta tabbata akan mu. Malaman tafsiri suka ce kalmar da ake nufi wadda Allah ke cewa la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, lallai sai na cika wutar jahannama daga jinsin mutane da kuma aljanu gabaki ɗaya. To sai suka yi wa kansu ikirari cewa wannan kalma ce ta tabbata a kansu, saboda haka suke cewa inna ladha'iqun, mu ɗin nan mu da ku masu ɗanɗana kuɗa ne. Fa aghwaynakum, kawai dai mu mun batar da ku, inna kunna gawin, dama mu ɗin nan mun kasance batattu ne. Kenan batacce ne ya samu wani sai ya sake luma shi. Dama ana cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi innal qarina bil muqaran yaqtadi. Kada ka tambayi wane ne wane, ka tambayi waye abokinsa, domin kowane aboki da abokinsa yake koyi. Irin wannan aya Allah ya ba mu labarinta a cikin suratul Qasas, wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun.
Allah ke cewa ran da za a kiraye su, su wanda suka lalace a duniya, suka ƙibin Allah, suka haɗa kai a wajen sabon Allah, suka bautata ma wani Allah, Allah zai ce aina shuraka'i allazina kuntum tazumun, ina abokan tarayyan na wanda kuke riyawa a can rayuwar duniya. Qala allazina haqqa alaihimul qawl, sai wanda kalmar azaba ta cancanta akan su za su ce rabbana haula'i allazina aghwayna, ya Allah wa'yancan su ne wa'yanda muka halakar, aghwaynahum kama gawaina, mun halakar da su ne kaman yanda mu ma muka halaka, tabarra'ana ilayk, ya Allah muna barranta zuwa gare ka, ma kanu iyana ya'budun, ba mu suka kasance suna yi wa bauta ba. Saboda haka wannan ya kasance fargajaji, ma'ana sun yi nadama a lokacin da ba za ta yi amfani ba. Allah ya ce fa innahum yawma idhin, to su da wanda suke yi jagorancin da wanda aka jagoranta, yawma idhin, a wannan wuni na lahira, fil azabi mushtarikun, sun haɗu a cikin azaba. Akwai wata magana ta Hausawa wadda suke cewa mutuwar yawa kaka. Idan ya zamo musiba ta shafi wani, ta shafi wani, ta shafi wani, to mutum zai ji cewa da ɗan sassauci. Haka rayuwar duniya take. Duk lokacin da kake cikin damuwa, to idan ka ji wani a cikin irin wannan damuwar, ko kuma ma tasa ta ɗara taka, za ka ji sassauci. Shi ya sanya lokacin da ake gazautar Ahzab, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ba a saukar masa da tsari na salatul khawfi ba, sai ya zamo a wata riwaya ba su yi sallan azhar ba, ba su yi la'asar ba, ba su yi magariba ba, ba su yi isha'i ba, ga shi hadari ya so shiga. A wata riwaya ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, ba a yi isha'i ba. Sai na Umar Allah ya kara masa yadda, sai da ya zama tsoro ya dan yi sassauci, sai ya zo yana zagin kafirai, yana cewa Allah ya cika ɗakunansu da gidajensu ainihin da wuta. Ban samu na yi sallar la'asar ba, afuwan, wato sai na Umar nadama yake cewa bai yi sallar la'asar ba, gashi bai yi magariba ba. To sai manzo alaihi salatu wasalam sai ya la'anci kafirai, ya ce Allah ya cika ɗakunansu da gidajensu da wuta kamar yadda suka shagaltar da mu daga sallar la'asar, ni ma ban samu ne sallar la'asar ba. Sai na Umar sai ya samu sauƙi a cikin ransa, tunda shugaba na gaba ɗaya alaihi salatu wasalam shi ma bai samu yayi ba, kaga kenan duk an haɗu akan cewa ba a samu akai ba. Ma'ana duk lokacin da ya zamo kana cikin damuwa, sai ka samu wani a cikin damuwa irin wannan, ko wanda kuke daidai da daidai ko na sama da kai, to za ka ji sauƙi. To amma ita lahira ba haka take ba. Shi yasa Allah ya ce walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. A yau ranar lahira ba zai amfana muku komai ba, domin kun yi zalunci a duniya, kasancewa ku kun haɗu da juna a cikin azaba. Wane yana cikin azaba, wane yana cikin azaba, wane yana ciki. To wannan ba zai sa wani ya ji sassauci ko dan sauƙi sauƙi ba. Duk talaucin da kake ciki, idan ka ga wani talaucin sa irin naka ne ko ya ɗara naka, zaka ji dan sauƙi a cikin ranka, ashe ba ni kadai abin ya shafa ba. To ita lahira kowa ta kansa yake, ko da kowa zai samu kansa a cikin azaba ko kuma a cikin rahama, mutum ɗaya ya samu kansa a cikin azaba, to shi ba ruwansa da wancan jin kan. In ma mutum miliyan nawa ne a cikin azaba, to mutum shi ba ruwan shi da su, ta kansa yake yi, damuwarsa ita ce ainihin a gabansa. Wannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na muƙabala da mukhasama da tattaunawa tsakanin arna, Allah ya faɗa mana irin wani a cikin ayoyi da dama. Daga cikin irin waɗannan ayoyi akwai ayar suratul A'raf. Allah ce hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i yadhalluna fa'atihim 'adhaban dhifan minan nar qala likullin dhif walakin la ta'lamun. Allah subhanahu wataala ke cewa har lokacin da 'yan wuta suka haɗu gabaki ɗaya, attabi'un wal matabu'un, qalat ukhrahum liulahum, sai su wanda suka shigo daga baya, ma'ana su ne mabiya, suka faɗa liulahum ga na farko, domin na farkon manyan gumaguman takadarun su aka soma tankaɗa ƙiyya, su suka soma shiga, sannan mabiya suka biyo. To sai su wannan mabiya su dinga cewa rabbana ha'ula'i adalluna, ya Allah waɗancan su ne wanda suka batar da mu, fa'atihim azaban dhifa minan nar, ya Allah ka kawo musu azaba ninkin ba ninki ta wuta. Allah sai ya ce qala li kullin dhif, Dukka kowane an nunka masa. Ai in kai kana cewa kai mabiyi ne, kana da hankali, me yasa ba kai amfani da shi ba? Ni kan faɗa cewa ko kuɗi mutum ya baka a duniya sai ka lissafa. Malaminka ne, wani shugabanka ne, sai ya zo ya ɗauko rafa 'yan naira 1,000 ɗaya 100,000 ya baka a matsayin wani hakkinka. Lokacin da ka zo ka lissafa ka ga babu biyar ko uku, to za ka ce ai ko da yake da akar maka Allah ina ji ko ba a ɗan bi su ba ne. Eh, ma'ana ka rasa wani abu. To me yasa a addini ba za ka yi wannan keke da keken ba? Idan aka faɗa maka ce to hadisi ne ya tabbatar da wannan ko kuma a'a, eh hadisi ne, to hadisin ƙwarai ne ko hadishi ne? In hadishi ne kaga sai ka aje masa kayansa, kai kuma ka tafi nema, in an samu hadisi sai a aiki da shi. Saboda haka lahira abu ne wanda yake kowa ta kansa yake yi, to mutum ya so mai ta kansa tun a duniya kafin a je lahira. Saboda haka Allah sai ke cewa a fa innahum yawma idhin fil azab mushrikun, sai ce inna kadhalika naf'alu bil mujrimin. Mu yadda muka aikata mu wa'annan miyagu, to haka nan muke aikata mu wa'anda suke masu manya-manyan laifuka. Duk wanda ya kangare ma Allah irin azaban nan da ya ji labari, to bata shafi mushrikan Qurayshawa su kadai ko kafiran Larabawa su kadai ba, hatta kai dan baki dan Afirka in ka kangare ma Allah, kai ma irin wannan abin da zai faru kenan. Muna fata Allah ya tsare mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائقون العذاب الأليم. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ayoyin da muka kammala a nan mai tafsiri ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, shine yatalawamuna wa yatakhasamun, suna zargin juna kuma suna husuma. Qalu shine al-atba'u minhum lil matbu'in, su mabiya daga cikin su suka fada ma waɗanda ake bi, suka ce innakum kuntum ta'tunana anil yamin, shine ku ne ku kasance kuna zo mana ta ɓangaren dama, shine ce anil jihatin lati kunna na amanukum, ta ɓangaren da ya zamo mun amince muku an dangane da wannan ɓangare, li halifikum, saboda rantsuwarku annakum ala haqqin, cewa ku ɗin nan akan gaskiya kuke, fasaddaqnakum, sai muku gaskata ku. Alma'ana abin da dai ake nufi annakum adlaltumuna, cewa ku ɗin nan ku ne kuka batar da mu. Qalu sai suka faɗa, shine almatabu'una wanda aka bi, suka faɗa lahum ga wayancan mabiya, wa ajabuhum, sai suka amsa masu bi ajwabatin khamsa, da amsoshi guda biyar. Faqalu sai suka faɗa lil jawabil awwal, ga amsa ta farko suka ce bal lam takunu mu'minin, ba haka lamari yake ba, dama ku ba ku kasance mu'minai ba. Wa inna ma yasduqu al-idlalu minna, batarwa za ta gaskata ne daga gare mu, allau kuntum mu'minin, da a ce kun kasance mu'minai, faraja'tum anil imani ilaina, sai kuka dawo daga rakiyar imani kuka dawo zuwa gare mu. Wal jawabu Thani, amsa kuma ta biyu, wama kana lana alaikum min sultanin, ba mu kasance muna da wani iko ko ƙarfi ko wata hujja akan kuma, shine ya ce ku wata na kudura, wani ƙarfi ko wani iko na qaharukum ala mutaba'atina, wanda za mu rinjaye ku akan bin mu. Sai ce wal jawabu thalith, amsa ta uku, bal kuntum qauman taghin, a kun kasance mutane ne masu tsallake iyaka, dallina batattu, mithluna kwatankwacin mu. Warabi'u, amsa ta huɗu, fa haqqa alaina, shine wajaba alaina jami'an, ya wajaba akan mu gabaki ɗaya qaulu rabbina, Fadar Ubangiji mu bil azabi, wato na azaba, ai qauluhu shine faɗin sa inda ya ce la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, lalle sai na cika wutar jahannama wato ainihin daga aljanu da kuma mutane gabaki ɗaya. Inna mu ɗin nan jami'an gabaki ɗaya ladha'iqun, masu ɗanɗanawa ne na al'azaba azaba, bi zalikal qawl, sakamakon waccan fada ta Allah da ta riga ta tabbata. Sai ce wani sha an qauluhum, kuma sai ya ginu akan wannan din faɗansu da suka faɗa lil jawabil khamis, ga amsa ta biyar, suka ce fa aghwaynakum, sai ya zamo mun batar da ku, al muqalladu bi qawlihim, wanda shine aka yi hujja da shi da faɗin su cewa inna kunna ghawin, ma'ana dalilin batar da su da suka yi da hujjar to kasance su ma batattu. Ai fada'aunakum, sai muka kiraye ku ila al-ghayyi, ya zuwa bata, da'awatan ghayra mulji'a, kira ba na tilastawa ba. Fastajabtum lana, sai kuka karɓa mana bi ikhtiyarikum, da zabinku, wastihbabikum, da son zuciyarku, wasibabukum alghayya, da kaunarku da soyayyarku a wajen bata, alar rushidi, wato ainihin akan shari'a, ma'ana a mamadin shari'a. Inna kunna gawin, suka ce mu dama mun kasance batattu. Fala atba alaina, babu wani zargi akan mu fi ta'arrudina li igwa'ikum, a wajen bijiran mu gabatar da ku bitilkar da'awa ta hanyar wannan kira, litakunu amsalana, domin ku zamo kwatankwacin mu fil gawaya, a wajen bata. Fala yunafi qawluhum awwalan, malam ya ce to amma wannan ba zai kore magana su ta farko ba, inda suka ce wa ma kana lana alaikum min sultanin, bai kasance muna da wata hujja ko ƙarfi akan ku ba. Sai ce li anna zalika, domin ita waccan maganar li nafayi sultani da'i adda'i, wato domin a kore hujja ta ƙarfin kira, cewa ba da ƙarfi muka kira ku ba. Wa za li ithbati al-ikhtiyari lil mad'u, wannan kuma gaba ta biyu domin a tabbatar da zabi ga shi wanda aka kira din, ma'ana zabin kansa ne ba tilasta masa akai ba. Sai ce thumma lam yakun littabi'ina jawabun akhar, sai ya zamo kuma daga nan su mabiya ba su da wata amsa ta daban. Fa qaba ta'ala ala qissatihim, ala sai ta aqibi akan qissarsu, fa qala sai ce fa innahum, tabbasu yawma idhin, a wannan wuni shine yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama, fil azabi mushtarikun, masu haɗuwa ne a cikin azaba, ai lishtirakihim fil ghawaya, domin haduwarsu a cikin bata da halaka. Yace inna kadhalika, ai kama naf'alu bi haula, kaman yanda za mu aikata da wayancan, to kaman haka ne naf'alu bil mujrimin, muke aikatawa tattare da masu manyan laifuka, ghayr haula'i, wanda ba wayannan ba, ay nu'adhibuhum, cewa su ma za mu azabtar da su, attabi'u minhum wal matbu, mabi a cikin su da kuma wanda ake bi, innahum, domin su, ai haula'i, wa'ancan mutane, kanu, wato shine ce bi qarinati ba ma ba'dahu, wato saboda dalilin da yake bayan wannan din, kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. To Allah subhanahu wataala ya faɗi dalilin batan su da azabar su, ya ce innahum, tabbasu, kanu, sun kasance a rayuwar duniya, idza qila lahum la ilaha illa Allah, idan aka ce da su babu abin bautatawa da cancanta sai Allah, yastakbiruna, sai su ci gaba da yin girman kai, wa yaquluna, sai su dinga cewa a inna latariku alihatina, shin yanzu mu masu barin abubuwan bautanmu ne, li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mai halin ka. Allah sai ya ce bal, ba haka lamari yake ba, ja'a bil haqqi, manzo alaihi salatu wassalam ya zo da gaskiya, wa saddaqa al mursalina, kuma ya gaskata manzanni da suka zo kafin shi. Yace innakum ladha'iqul azabil alim, ku ɗin nan masu ɗanɗanar azaba ce mai raɗaɗi, wa ma tujzauna, kuma ba da komai ake saka muku ba, illa ma kuntum ta'malun, sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar yadda muke faɗa so da dama, idan Allah ya faɗi 'yan wuta da irin azabarsu, to yana faɗin dalilin da yake sawa ake musu wannan azaba, kada wani ya ɗauka an zalunce su, an ci zalinsu, an yi musu abin da bai kamata a yi musu ba. Allah sai ya faɗi halinsu na rayuwar duniya, ya ce innahum, su tabbas, Kanu sun kasance, idza qila lahum la ilaha illa Allah. Malaman tafsiri suka ce akwai mahdhufun muqaddar a nan. Idza qila lahum qulu la ilaha illa Allah, idan aka ce da su ku faɗi cewa babu abin bautatawa da cancanta sai Allah, yastakbiruna, za su dinga tashin karan hanci, suna girman kai, suna bijirewa. Irin wannan aya Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin makamantanta. Allah yake cewa zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Allah da ya faɗi irin azaba da ake ba 'yan wuta sai ya kawo dalili, ya ce zalikum, wancananku bayanin da ya gabata, abin da ya sa aka yi masu azaba, bi annahu, saboda yadda lamari yake, idza du'iya Allahu wahdahu, idan aka kirayi shi Allah shi kadai, ma'ana aka umarce su cewa su bautata ma Allah shi kadai, kafartum, sai ku kafirce, sai ku butulce. Wa in yushrak bihi tu'minu, kuma idan aka hada Allah da wani sai ku gamsu, ku ji daɗi, ku ga cewa wannan abin shine abin da ya dace. A wata aya ma, wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambaci Allah shi kadai, aka ce Allah za a kadaita da bauta, kada a hada shi da kowa, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zakatan wanda ba su yi imani da lahira ba sai su bijire, sai su kangare, ma'ana ba za su taɓa yadda da wannan al'amarin ba. Kenan wannan yana nuna mana ashe abin da aka yi musu na azaba ba zalunsu aka ci ba, kuma su ma sun riga sun gamsu da wannan. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisi wanda ke ya inganta, yake cewa idan an tara mutane ranar tashin alkiyama, mutane za su zamo cewa kashi huɗu: ga Yahudawa, ga Nasarawa, ga Majusawa, sannan ga Musulmi. Sai a soma tambayar Yahudawa cewa me kuka bautata mawa a duniya? Ba wai dan Allah bai sani ba, domin a tabbatar da hujja a kansu, su yi ikirari da kansu, ya zamo baki shi zai yanka wuya. Me kuka bautata mawa a duniya? Sai su ce na abudullaha, ko kuma abadnallaha wa abadna Uzair, mun bautata ma Allah, mun bautata ma Uzairu, ma'ana su biyu muka hada muka bautata ma. Sai a ce to shikenan ku yi ɓangaren hagu, sai a hagu da su. Sai a zo wajen Nasara, su ne Kiristoci, a ce me kuka bautata mawa a duniya? Sai su ce mun bautata ma Allah, sannan mun bautata ma Isa. Sai a ce to kuma ku koma ɓangaren hagu. To sai a zo akan maguzawa, wanda su ba su bautata ma wani annabi ko wani salihi ba, su sai a ce da su la ilaha illallah, sai su shiru. A sake ce da su la ilaha illallah, sai shiru har karo na uku. Abinda zai nuna maka cewa sha'anin lahira ba sha'anin duniya ba ne. Sun samu kansu a cikin halin da sun tabbata su halakakku ne. To da a ce suna da dabara ko wata hila, ana faɗa sai su faɗa, tunda tun a duniya sun san cewa ita ce kalmar tsira. Shi yasa kullum muke faɗa cewa a zan tambayoyin kabari, kada ka ce to ai ni yanzu na zo na haddace wa idza matal abdu. Ka sa akwai littafi wa idza matal abdu. Eh, a ce ana koya wa mata har ma da mai kwance tsakar daki, wane ne ɗaya, wane ne biyu, har da ɗan sumul sumul, ɗan samulmuli, wai macijin lahira. Wai duk wannan wani abu ne da zaka haddace amfane ka. To wallahi in zaka haddace, kaga dai tambayoyi ne da amsoshi, zaka ce kaman sauƙaƙa. Man rabbuka? Rabbi Allah. Wa ma dinuka? Dinul islam. Wa ma taqulu fi hadha ar-rajul? Yace huwa Muhammadur rasulullah, saddaqnahu wa amanna bihi. Kaga zaka ɗauka abu ne mai sauƙi, amma wallahi idan baka rayu akan wannan a duniya ba, duk da baraka ba za ka yi furtawa ba. Dan Allah ya nuna cewa shine ma yake ba da ikon, sai ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah shine yake tabbatar da masu imani da zance matabbaci a rayuwar duniya da kuma ainihin rayuwar lahira. Saboda haka in ka rayu akan kalmar shahada qaulan Wa amalan wa atiqadan, to shine za ta yi maka amfani a lahira. Za ka iya faɗin ta so barkatai, amma wallahi ba a kanta kake rayuwa ba, ba a kanta kake tafiya ba. Domin ma'anar la ilaha illallah, babu abin bautatawa da cancanta sai Allah. Duk wani dangin bauta, duk wani ɓangaren bauta, Allah kaɗai za a karkatar da wannan zuwa gare shi. To saboda Allah yake ba da ikon su waɗannan maguzawa, idan aka faɗa musu wannan kalma har su uku ba za su faɗa ba, sai a ce to shikenan kuma ku yi arewa. Mai riwaya ya ce yadda ka san tsuntsuna tashi za ga ɓo sun yi arewa. To sannan sai a koma kan musulmi, sai a ce da su wa kuka bautata mawa? Sai su ce Ubangijinmu Allah shi muka bautata mawa. Sai a ce to shikenan yanzu idan kun san shi Allah za ku gane shi? Suka ce ƙwarai da gaske za mu gane shi. To ya aka yi za ku iya gane shi kun ba ku san shi a duniya ba? Sai su ce ai mun san bai yi kama da komai ba, laisa ka mithlihi shay. Saboda haka da mun gan shi za mu shaida shi ne. Hadisi ya karasa da cewa Allah sai ya bayyana, sai ya sanashe su kansa, sai su gane wannan shine mahalicinsu. Saboda haka Allah sai ya gafarta musu, Allah ya sanya mu a cikin su. To saboda haka kenan waɗannan kangararru sababin azabar da ake musu shine ba su rayu akan kalma ta tauhidi ba. Shi yasa kamar yadda muke faɗa, kalmar la ilaha illallah ita ce kalma mafi tsada, babu kalma mai tsada a ban ƙasa kamanta. Kamar yadda muka faɗa hadithul bitaqa shine abin da mutum zai samu rinjaye da shi gobe alkiyama. Ya rayu akan tauhidi gwargwadon iyawarsa, duk wani abin da ya san shirka ce ko babba ko karama zai kauce mata, ba zai ganganta ya aikata ba. To wannan kila zaka iya samun kuskure da gajiyawa ta dan adam, yayi zunubai, yayi abin da ba daidai ba, zai tashi miyagun ayyuka sun rinjaye ladaddakinsa, amma da an ɗauko identity card ɗinsa da kalmar shahada an ɗora akan sikelin na lada, sai ya rinjaye duka waɗancan miyagun ayyukan nasa. Shi yasa malamai suka ce ita kalmar shahada tana da hukunci na duniya kuma tana da hukunci na lahira. Hukunci na duniya, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to dole mu yadda ɗan uwanmu ne musulmi, dole mu yi mu'amala ta musulunci da shi, mu yadda cewa idan ya rashin lafiya za mu je mu duba shi, mu yadda cewa za mu yi sallah a bayansa, mu yadda cewa idan ya mutu za mu raka gawarsa, saboda ya furta kalma ta shahada. Domin zahiri Allah ya ce mu aiki da shi, wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. To inda zai je yana karya kalmar shahadar a ɓoye, yana keta alfarmarta, ba mu sani ba, wannan shi za ta shafa gobe alkiyama. To amma dai a duniya ya ci albarkacinta, ya mutu an yi masa sallah, an yi masa addu'a kamar yadda ake mai sauran musulmi. Shi ya sanya lokacin da matar Farazdak ta mutu, aka je za a binne ta, sai Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya san Farazdak mawaƙi ne mai dattin harshe, mai zambo, mai yanke, mai cin mutunci. Sai ya ce to me ka tanada mu wannan ranar? Sai ya ce a adattu laha kalimata la ilaha illallah. Ya ce abin da nema wannan rana tanadi shine kalma ta la ilaha illallah. Sai ya ce madalla da wannan tanadi naka, amma ka sani kalmar shahada yanda ka san dan mabudi take, kuma tana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan kalmar shahada rashin yi wa musulmi sharri da ƙazafi da yarfe. Kun Hasan Basri babban tabi'i ne, ya nuna cewa wannan tanadi da kalmar shahada abu ne mai kyau, amma ka sani kalmar shahada tana da sharuɗa. Idan ka keta sharuɗanta a duniya, to fa lahira ba lallai ba ne ba ya zama ka sami kanka yadda kake so. Shi sa Wahab ibn Munabbih, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, shi ma irin wannan ta faru shi da wani mutum, ya tambaye sa me kai shiri, me ka tanada wa lahirarka? Sai ya ce na tanada mata kalimatu la ilaha illallah. Sai ya ce ma dalla da wannan tanadi. Sai ce to amma ka sani cewa ita kalmar shahada ɗin nan ita ce mabuɗin aljanna, kuma kowane ɗan mabuɗi yana da haƙoran da yake buɗe kwaɗo da shi. Idan ka zo da ɗan mabuɗi mai haƙoran da zai buɗe kwaɗo, haƙorin bai karye ba, to za a iya buɗe wannan kwaɗon.
Amma ko ka zo da ɗan mabuɗi, idan ya zamo ka murguɗe shi, ka karye haƙorinsa, to ba zai buɗe wannan kwaɗon yadda kake so ya buɗe ba. Kuma kowa zai iya gaskatawa, ka jaraba a halin yanzu, a ce kana da ɗan makulli irin mai ɗan kaushi-kaushin nan, sai ka je ka samu irin abin nan na goge abu, sai ka goge shi ya sumul, to je ka gwada ka saka ka zai buɗe maka. Ko a ce ɗan makullinka yana da haƙora huɗu ko biyar, sai ka ce bari in gwada, bari in karye biyu, to sai ka karye biyu, in ka je ka sa kai ma ka san ɓata lokaci ne, ba zai buɗe maka ba. To saboda haka kalmar shahada fa'idar ta duniya da lahira ake so ka ci gajiyarta a duniya ka da lahirarka. In dai mutum ya furta ta, to lallai babu shakka ko bai ɗabbaka ta a duniya ba dai zai samu rufin asirinta a duniya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya rufa wa munafikai lokacin manzo alaihi salatu wasalam. Ga su munafikai ne an sani, amma za a yi sallah tare da su, wasu ma suka yi mutu aka yi musu sallah, saboda sun zo masallaci sun furta kalmar shahada duk da cewa akasinta ne a cikin zukatansu. To saboda haka wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Wa yaqulun, sai su dinga cewa a inna latariku alihatina, shin yanzu mu za mu dinga barin abubuwan bautar mu li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mai halin ka. Allahu akbar. Ku duba mun karanta ayar da ta wuce, Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mu sanashe shi waƙa ba, kuma waƙa ba ta kamace shi ba, kuma ba ta dace da shi ba, ba ma zai iya taba alaihi salatu wassalam. Amma sai suka ce a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun, mu yanzu ma bar allolinmu abin bautar mu saboda wani mawaki mai halin ka. Ku gane yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani mushriki daga cikin mushrikan Qurayshawa da ya taba ganin sa yana wani tasarrufi irin na tababbu, ko a gan shi babu tufafi, ko a gan shi yana ɗauka kayan bola, ko a je yana waɗansu maganganu wanda yake nuna hankali ya zare. Manzon Allah bai taɓa yin wannan ba. Menene halinka a wajensu? Shine aj'alal alihata ilahan wahida. Kaman yadda nake faɗa, kaman kai yanzu ka zo ka fito kana cewa baya halatta a hau keke, baya halatta a hau babur, baya halatta a hau mota, bai halatta wanda ya kai azumi ya sha ruwa. Kaga sai a ce ga wani mahaukaci can. To su a wajensu cewa a daina bautata mu gumaka daidai yake da wannan maganar. In dai za ka yi magiya ka ce wani ka ƙaunaci Allah in an kai azumi kada ka sha ruwa, ya ɗauka cewa kai masoyinsa ne. To haka suke ji in manzo alaihi salatu wassalam ya ce a daina bautar gumaka, suna ganin wauta ce wannan, halin ka ne, zarewa ne. Wannan ba shine haukan wajensu. Shi yasa ko yanzu idan mutum ya zo yi maka wani abu wanda ba haka ba, sai ka ce kai wani ko ka taɓu ne, yaushe ne za ka ce a yi kaza? To kuma wannan gabar za ta nuna mana cewa ya kai bawan Allah, idan kasancewa kai akan gaskiya kake, surutun mai surutu da yarfen mai yarfe da kushen mai kushe kada ya dame ka, kai ka san abin da kake yi. So da yawa za ka samu ana yi wa Ahlus sunna abin da wato larabawa suke cewa ramatni bida'iha wan sallat, ta harbe ni da ainihin wato illata ko cutarta, ita kuma ta zare jiki ta tafi. Ma'ana sai ya zamo cewa mutum algungumi da ya ganka sai ce ga mugunan ya taho. Ta Malam Abubakar Gobe, Allah ya ji kansa, wani yake cewa me yasa malam za ka ga cewa wa'yansu wanda ba sa sunna suna zagin Ahlus sunna suna bata su? Ya ce iya, kaman ɓarawo ne ya ga ɗan sanda sai ya ce ga mugu can. Ya ce wa an mugu shi da shi, kaga ɓarawo shi ne mugu. To amma saboda wancan zai hana shi ya biya buƙatar sa da yake so ya biya shi a gunsa shi ne mugu. Yanzu inda za ka samu wani mai laifi a gunsa babu wato mugu ɗan cin zali a duniya irin ɗan sanda da alƙali. Duk wani mai laifi yana ganin waɗannan su suka fi kowa muni a rayuwa. Wancan shi zai je ta komo shi, wannan shi zai yanke hukunci cewa a je a kulle shi ko a bulale shi ko kuma ainihin a ɗora masa tara ya biya. Saboda haka kenan ka kwantar da hankalinka, kada ka taɓa ɗauka za ka yi daidai a ce daidai kake. Yi ƙoƙari ka gamsar da Allah. Kun sha jin kissar wani bawan Allah wanda ainihin yake so ya koya ma ɗansa zaman duniya, wanda yake cewa da shi zo in nuna maka yadda halayyar mutane suke. Suka taho da jaki su biyu, shikenan sai suka hau jakin da ɗan da uba. Suka samu gungun farko na mutane suna wucewa, ya ce kasa kunne ka ji me za su ce.
Suna wucewa sai ce a sai ji mutane suna cewa kaga mutane marasa tausayi, da ɗa da uba su haye jaki, ina ma a ce ɗaya ya sauka a ɗan tausaya ma jakin, ku duba jakin ma ba girma gare shi ba. Ya ce kaji abin da suka faɗa? Ya ce ya ce to mai gaba. Suka wuce suka samu gungu na biyu, kafin su isa ɗan ya sauka uban yana kai. Suna wucewa gungu na biyu suka ce oh, ka duba uba mara tausayi, kai da tijo da ka saba da wahala, ai sai ka ɗora ɗan yaron ya ɗan huta, kai kuma ka saba da wahala amma ka zo ka haye jaki, wannan kaga iyaye ba su da tausayi a nan. Ya ce kaji abin da suka ce, ya ce zo mai gaba. Kafin su ƙarasa gungu na uku, ɗan ya hau uban ya sauka. Suna wucewa aka ce kaga 'ya'yan zamani marasa tausayi, ai ɗan ya kamata ya sauka uban ya hau inda ba dan 'ya'yan zamani ba ne. Suka wuce, ce kaji abin da suka ce, ce to bari mu karasa gungu na huɗu. Kafin su karasa suka sauka suna korawa, suna wuce aka ce kaga sakar karu, Allah ya kore musu abin da ya kamata su hau su huta, amma wasu su dinga korawa ba kayan komai a kansa. To sai ya ce masa yanzu a cikin kashi hudun nan wa muka burge? Ya ce wallahi ba wanda muka burge. Ya ce to yi ƙoƙari ka burge Allah. Idan ka burge Allah shi kenan ka zauna lafiya. In dai ɗan adam ne, lokacin da ka burge wannan to ainihin ka saba ma wannan. Shi yasa ake cewa daidan wani karkataccen wani. Lokacin da wani ya baye ma tafi, wani kuma kushe ka zai yi. To amma yi abin da kake ganin shine abin da Allah zai gamsu, sai ka zauna lafiya. To ku duba mafi daraja a cikin halittar Allah shine manzo alaihi salatu wasalam, sai aka sifanta shi da sifa mafi kaskanci. Ina jin gara a cewa mutum sakare da a ce masa mahaukaci. Ya haka ce mahaukaci, ai alƙalami ma babu a kanka. Mahaukaci Allah ba zai ce sai yayi sallah sai yayi azumi ba, in bai sallah bai azumi Allah ba zai caje shi ba, saboda an ɗauki alƙalami a kansa. To sai suka ce a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Allah sai ya ce bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Allah sai ba haka lamari yake ba, shi ba mai halin ka ba ne ba, shi ba mawaki ba ne. Kun ga da ya ce jaa bil haqqi, an kore masa sifofin duk gabaki ɗayan su. Na farko, mahaukaci bai san menene gaskiya ba, ballantana ya faɗe ta. Shi kuma mawaƙi dama Allah yana cewa yulquna samu aktharuhum kadhibun, dama su mafi yawan su makarita ne. To da Allah ya ce bal jaa bil haqqi, a'a ya zo da gaskiya. Wannan a fakaice Allah ya kore masa hauka, ya kore masa kasancewa ainihin mawaƙi. Yace wa saddaqal mursalina, kuma ya gaskata manzannin da suka zo kafin shi. Wannan ma an sake kore masa wayancin sifofi. Manzanni sun zo da nagarta, da abi Allah, da ayi daidai, a nisanci abin da ba daidai ba. Irin abin da suka zo da shi irin sa ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Saboda haka kenan ya gaskata manzanni, wannan ta fuska ɗaya kenan. Ta fuska biyu malamai suka ce ma'anan wasaddaqal mursalina, duk waɗansu manzanni da suka zo, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, Allah subhanahu wataala yake cewa wa idza akhadna mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan aya take nuna mana duk annabin da ya zo sai da Allah ya riƙe alƙawari da shi cewa to akwai annabin ƙarshe, shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo. Idan ya zo lokacinka lalle sai ka yi imani da shi kuma sai ka taimaka masa. Duk annabin da Allah ya aiko sai da Allah ya alƙawarin wannan da shi, kuma kowanne da ya zo sai da ya yi bishara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo, kuma ga irin sifofinsa, ga yanayin sakonsa. To kaga kenan ashe da a ce manzo alaihi salatu wassalamu bai zo ba a ƙarshen duniya, ma'anan wannan manzanni sun faɗi abin da ba gaskiya ba. Kenan ashe zuwansa gaskata abin da manzanni suka faɗa kafinsa ne na bishararsa. Shi yasa Allah yake faɗa akan Yahudawa, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun.
Wanda muka ba su littattafai su ne Yahudawa, sun san sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san sifofin 'ya'yan cikinsu. Hamma a wata riwaya Abdullahi bin Sallam yana cewa kai ni yadda na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban san ɗana kamar haka nan ba. Yace domin shi ina ganin sa na gamsu shine Allah ya ba da labari. Yace amma ɗana to na sani ko matata ta taɓa shan kwana wata rana. Saboda haka kenan ashe abin da manzo alaihi salatu wasalam ya zo da shi na manzanci da kuma ma zuwan nasa dungurungun ya nuna gaskiyan manzannin da suka zo ainihin kafin shi. Amin. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahum ladha, haka ne ko, innakum ladha'iqul azabil alim, lalle ku ɗin nan masu ɗanɗanar azaba ce wacce take mai tsananin raɗaɗi. To a can su da kan suna cewa a fa'agawainakum ko kuma abin nan faqa alaina qawlu rabbina inna ladha'iqun, faqa alaina qawlu rabbina inna ladha'iqun, suna cewa maganar ubangijin mu ce ta tabbata akan mu, mu masu ɗanɗanawa ne. To kuma nan gashi Allah yana cewa innakum ladha'iqul azabil alim. Sai malamai suka ce abin da yasa Allah ya faɗi wannan, ta iya yiwuwa dan adam ai zai iya faɗin magana bi haƙƙin aw bi batil. Mutum zai iya faɗan magana amma lallai kila a cikin zuciya ba haka ba ne. Wani zai iya ganin ka a cikin wani yanayi marar daɗi, to amma dan ya dan faranta masa ya riƙa ce kai wallahi dai ana shan wahala lokacin da kai Allah dai kai yayi mana, ai wallahi dai abubuwan dai ba daɗi. To kaga ba daɗi da yake faɗa shi fa ba gare shi ba, ga wayansu kenan magana ce ta baki ba ta shiga zuciya ba. Ko kuma mutum ya ce kai ai lallai za mu dara ko za mu yi kaza, kuma ba lallai ba ne abin da ya faɗa haka ne. To su da suke cewa inna la za'iquna, ta yi kawai suna faɗa da fatan baki ne. To yanzu Allah sai ya tabbatar lallai innakum la za'iqul azabil alim, in ma da wasa kuka faɗa a dacen to tabbas ku ɗin nan masu ɗanɗanar azaba ne wacce take mai tsananin raɗaɗi. Sai ce wa ma tujzauna, kuma ba a saka muku da komai illa ma kuntum ta'malun, sai sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan ma ɗin ko dai ta kasance mausula ko ta kasance masdariya. Idan mun ce mausula ce to sai mun kaddara a'id a ƙarshe kenan, illa ma kuntum ta'malunahu, hu din sai ya koma akan ma, domin kullum ismul mausul sai samu al'aid zuwa gare shi. Idan mun ce ma ce masdariya kenan illa ma amiltum, sai abin da ya zamo kun riga kun aikata. To a nan ainihin mai tafsiri yake cewa fa innahum yawma idhin, to su ainihin a wannan wuni, ko kuma wato innahum ai haula'i, wato wa'ancan, ya ce bi qarinati ma ba'dahu, saboda dalilin da zai biyo bayan wannan din. Kanu idza qila lahum, ma'ana su wa'ancan yan wuta da ake musu azaba, dalilin azabar sun kasance idza qila lahum, idan aka ce da su la ilaha illallah, ma'ana qulu la ilaha illallah, ko faɗi la ilaha illallah, yastakbiruna, sai su dunga girman kai. Wannan abin da Allah ya faɗa sun yi aikace. Kun ga lokacin da mushrikan Qurayshawa suka kawo ƙaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Abu Talib, cewa ka shiga tsakaninmu da ɗan ɗan uwanka, yana shiga a cikin sha'aninmu, yana ce mana mutunci, yana mana kaza, yana mana kaza. To Abu Talib sai aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutanenka sun kawo ƙararka, kaji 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 kaji, saboda ka sai ce to a tara mashi su. Aka tara su. Wasu malaman sira suka ce da aka tara su sai Abu Talib ce to gashi nan na kira shi, menene korafinku? Suka ce kaza kaza kaza. Sai ce to kalma ɗaya ce nike so su faɗa, in sun faɗa babu komai, shi ni da su an zauna lafiya. Suka ce in dan dai kalma ɗaya ya faɗa amma ƙara masa tara su zama 10. Sai ce ƙulu la ilaha illallah. Sai suka ce aja alal aliyata ilahan wahida. Kaga da sun yi alwashi su ƙara, ba ma ƙara ɗaya ba su ma ƙara tara da zama 10 idan hikayar ta inganta kamar yadda malaman sira suka ambata. Amma yanzu gashi sai suka bujire tun a duniya.
An ce su faɗi kalmar shahadan, suka ce ba za su faɗa ba. To kaga kenan wannan abin da aka faɗa ba wai ma a ma'anance ba. Kun san akwai abubuwa bilisanil hal da kuma bilisanil maqal. To yanzu su wannan bilisanil maqal ne ba bilisanil hal ba. Waya quluna, kuma sai suke cewa a inna, shin yanzu mu, mai tafsiri ya ce fi hamzataihi ma taqaddama, a cikin wannan alhamza guda biyu to abin da ya gabata, ma'ana ko dai tashilin ta biyu kuma tashilin a idkhali da rashin idkhali kamar yadda ya gabata. A inna la tariku alihatina, shin yanzu mu masu barin abubuwan bautanmu ne, li sha'irin majnun, saboda wani mawaki mai halinka, ai li ajali qauli Muhammadin, kawai saboda magana Muhammadu. Wa huwa muttasifun fi ra'ayina, shi mai sifantuwa ne a cikin ra'ayinmu, ma'ana su inji kafirai din, bi kaunihi sha'iran majnunan, da kasancewarsa mawaƙi mai halinka. Ai la natruku hali kalamihi, kenan suka ce mu ba za mu bar allolinmu saboda zancensa ba. Qala ta'ala, Allah subhanahu wataala sai ce bal, ba haka lamarin yake ba. Ai laysa bi sha'irin wala bi majnun, shi ba mawaƙi ba ne ba mai halinka ba ne, walakin sai dai ja'a bil haqqi, ya zo da gaskiya, wa saddaqal mursalina, kuma ya gaskata manzanni, alja'ina bima ja'a bihi, wanda suka zo da irin abin da ya zo da shi, wa huwa an la ilaha illallah, shine cewa babu abin bautata mawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Yace innakum, sai ya ce fihi iltifatun min al-ghaibi ila al-khitab. Anan an yi iltifati daga gaiba zuwa khitab, dan kaga ake cewa wa yaquluna, ana maganan wato ainihin wa'ansu mutane kenan daban. To amma a nan sai ya zama an yi iltifati, sai aka ce innakum, kenan an yi iltifati da gaiba zuwa khitab, li izhari kamal al-ghadab alaihim, domin bayyana cikar fushi ainihin akan su. Ladha'iqul azabil alim, lalle ku ɗin nan masu ɗanɗanar wata azaba ce mai raɗaɗi. Sai ya ce wa ma zauna, ba da komai ake saka muku ba, illa jaza'a ma kuntum ta'malun, face sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka daga nan sai Allah subhanahu wataala ya ce
إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون.
To wannan ayoyi da aka karanto kamar yadda kuke gani suna haɗe da juna kamar sarƙa. Babu yadda za mu yi sai dai mu takaita a nan mu amsa tambayoyi domin ya zama insha Allah ta'ala a kansu za mu soma gobe bi haulillahi wa quwwatihi. Kafin amsa.